Wannan shine saurayin da ya kashe budurwarsa shekaran jiya a Najeriya. Kuma wannan bidiyon ya zama ƙalubale ga waɗannan 'yan matan masu cin kuɗin samari da kuma masu zuwa gidajen samari ko kuma haɗuwa da samari a hotel. Ku matso maza ku zauna ku ji abin da ya faru. Ita wannan yarinyar sunanta Deborah Musa, interior designer ce, ta fara 'yar sana'a ta kuma ta gama NYSC ɗinta. Shi kuma gayan sunan shi Lintes Ogale, sun yi soyayya, tsohon saurayinta. Shekara 2 da suka wuce sai aka yi rabuwar banje banje. Soyayya tasu ta kare kuce, sun gama relationship ɗin nasu a shekarar 2023 ne fa. To ranar 3 ga watan September ɗin nan fa shine sallabo gidan ta ya biyo ta. Ya zo wajen security a matsayin cewa fa shi ɗan Koriya ne, irin masu delivery ne. Yana shiga fa ya zaro wuƙa fa ya daddaba mata, da ya gama da ita ta faɗi ta mutu. Shi ma sai ya ɗauko wuƙar ya daddaba wa kanshi fa, sai ya kwanta ya kamar ya mutu. Amma a wani hoton ba sun ce sai da mutane sun tara, makota fa sun tara wajen, sannan ya daddaba wa kanshi sai ya kamar ya mutu. Tun take da aka shigo aka ga yana motsi, aka kama shi, a gurfanar da shi a gaban hukuma. To ba tambayar da kowa yake shine me yasa ya kashe ta, akan me zai kashe ta? Yanzu kuma suna kai bincike akai, amma dai ƴan uwanta sun ce ta ce ta rabu da shi daga cikin soyayyar shi, kuma tun ta rabu da shi fa yake cewa in dai bai same ta ba babu wanda zai same ta. Tun da suka rabu ita ta ci gaba da rayuwar ta fa, shi kuma bai ci gaba. Wasu na ganin da cewa matsalar ƙwaƙwalwa ne, wasu na ganin da cewa fa daman tun ya ne ya ɗauki mataki akan tunda yana ta faɗa sai da ko da yaushe. Ta ɓangaren shi akwai masu cewa fa kuɗin shi ta ci fa, ta ci gama cin kuɗin shi fa, to ta gudu ta bar shi. To da kun da suka kasance wannan labarin bai mara alaƙa da zuwa kwana gidan saurayi, kawai na faɗa ne domin na tsorata ku. Kun tsorata ko ba ku tsorata ba? Shawarar dai shine a koda yaushe a ji tsoron Allah, sannan kuma a nemi sana'a, 'yan mata da samari. Allah samu dace.